Kada ya zama tuhonka suna ɗauke da wani abin da musulunci ya hana, kamar jan tufa. Wannan mugunyar al'ada da dama cikin musulmai yau suna da ita. Namiji, namiji, wannan muji shi da kyau. Annabi ya haramta wandonka ko rigarka su huce ijiyar ƙafarka. Haka musulunci ya tsara. Manzo Allah ya ce ma asfala minal ka'bayn minal izari fa finna. Hadisi ne cikin Sahihul Bukhari. Duk wando ko tukon da ya huce ijiyar ƙafa, manzo Allah ya ce to mai shi huta zaya. Dukkan mutane a yau sai wanda Allah ya tsare, in ka kalli wandunan sun huce ijiyar ƙafa. In ma ka sa wandon da bai kai ga ijiyar ƙafa, kallon ka ma ake, wannan daga ina yake? Wani ma ya tashi ma ta dance ce ka sa wandon kananka, ko ya ce ka gobara za ka je kashewa, ko ya ce ruwa za ka tsallake. Yanzu wannan addini ne kake ma izgili, wannan musulunci ne kake ma izgili. Dan musulunci har al'adunmu a yanzu, har in ka ɗauka a baya, akwai ƙabilun da har abada ba ganin su da wando yana shan ƙasa. Yanzu misali dangin muhillani, za ga al'adar su ce namiji bai sa ya ja wando ƙasa, namiji bayan wannan. Da haka in ka ga yanzu muhilla ce yana jan tuha ya huce igiyar kafa, to ya saki al'adarsu, ya bi bakuwar al'ada ce. Haka kuma wannan shine ya dace da tarbiyyar musulunci. Idan kana jan wando, ka zo cikin hitsari, ka zo kan hanya, ka gamu da kashin jakkai, kashin dabbobi, dukka kwashe, kuma ka zo ka yi tsayi gaba Allah, Allahu akbar, kana ɗauke da najasa. Ko ka shiga makewaya, wannan ka yana jan ƙasa, ka kwaso najasa, kuma ka shigo masallaci ka zo ka tsaya gaban Allah. Ko da baka dagewa ƙwarai, to kada ya huce ijiyar kawarka. Saboda me? Idan dai ya huce ijiyar kawa, annabi ya ce wuta zaka, sallallahu alaihi wasallam.